Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da wannan lokaci. A wannan sako ne na musamman nake son na isar da shi zuwa ga G-Fresh Al-Amin. Mun ga abubuwan da ya faru jiya, ba mu ji daɗi ba. An ci zarafinka, an ci mutuncinka, an keta haddinka, an keta alfarmaka ta ɗan adam. Sannan kuma ko da a ce misali wannan baiwar Allah kun yi zama da ita a da a baya, to gaskiya bata zama mutum ne kirki ba akan al'amarin nan. Sannan kuma bata kyautata maka ba, bata yi maka adalci ba, ta ci zarafinka, ta ci mutuncinka. Ita kuma wadda ta bada platform din da aka yi maka wannan, ita ma ta ci mutuncinka, abin da suka yi maka bai dace ba. Da haka ina bada shawara, G-Fresh, ban sani ba ko ka san cewa an keta hakkinka. To idan ma dai baka sani ba, shawarar da zan baka anan shine lalle lalle ka je ka nemi hakkinka a kotu, ka je ka shigar da ita ƙara kotu. Ta yi maka abin da a shari'ance muke kira defamation of character. Ta wani ɓangaren zamu iya cewa character assassination, ta wani ɓangaren kuma zamu iya cewa ta maka wato abin da ake kira breach of privacy. Abubuwan da ta faɗa dangane da kai abubuwa ne suka shafi sirrin rayuwarka, abubuwa ne ka ɗauka ma cewa akwai rashin lafiya a cikin al'amarinka. Health records abubuwa ne wanda doka ce ta ƙasa ta tanada cewa idan mutum ya breaching health record ɗinka a ɗaure shi. Da likita ne ma yanzu ya ɗauki health record ɗinka ya bayyana kamar yadda ta bayyana, da zai rasa license ɗinsa. So lalle ina baka shawara kada ka yi haƙuri akan wannan al'amarin. Ba wani abu ne sa aka ce kada ka yi haƙuri ba, saboda me? Hakan da zaka yi zai zamto darasi ga sauran mutane, sauran mata ko kuma sauran maza masu ganin cewa idan ka zauna da mutum zamantakewa ta aure, dan yanzu ba a tare, zaka iya ɗaukan information ɗinsa dan ka ɓata shi ko ka ci masa mutunci ko kuma ka tozarta shi a idan al'umma. Kaga yanzu ta kashe maka duk wata dama da kake da ita ta yin aure nan gaba. Ta ɓata ka, ta ci mutuncinka, ta ci zarafinka. Abin da ta maka bai dace ba, ya saba wa da shari'ar Musulunci. Allah ta'ala baya son mutane irin wannan. Allah baya son mutum mai tozarta musulmi dan uwansa. Bata kyauta ba, bata kyauta ba, bata kyauta ba. Kuma ban ji daɗi ba a matsayin mu na maza, mun ji bakin cikin abin da aka yi maka, duk da dai cewa kai ma ka taimaka gurin samar da wayannan matsalolin, to amma abin da kai bai ci ai maka haka ba. Da haka ina baka shawara, idan ma baka da kuɗin ɗaukar lauya, akwai lauyoyi da suke aiki akan abin da ake kira pro bono cases. Pro bono cases su ne mutumin da ba shi da hali za su iya ɗaukan case ɗinsa kyauta su yi masa komai. Na tabbata wannan abin da a Turai ne, wallahi mafi ƙarancin abin da zaka karɓa a hannunta shine wallahi tallahi naira miliyan 50. Mafi ƙarancin abin da zaka karɓa kenan. Abin da ta maka ta cutar da kai, tunda tana da kuɗi kuma tana ganin ta isa, za ta iya ciwo ɗan adam mutunci yanda ta ga dama. To lalle lalle ka je ka nemi hakkinka a kotu, kuma kotu ta kwatan maka hakkinka ta inda ya dace, kuma kada ka raga mata, kada ka saurara mata. Wannan abin should be a deterrent to others, ya zama deterrent to others. Kar ka sake wannan abin ya wuce, ka ɗauki mataki. Ina baka shawara, lalle ba mu ji daɗin abin da aka yi maka ba. Mun san ba kai ma baka kyauta ba fa, kai ma fa baka kyauta ba. Tun farko dama ka nemi mace ma ta gari ma dama shine abin da manzon Allah ya ce. To tun da dai kayi kuskure, to a gyara wannan matsalar, a gyara wannan matsalar. Lalle ka ɗauki mataki akan ta. Allah ya bada sa'a, kuma Allah ya taimaka, kuma Allah ya baka nasara akan ta a kotu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sako na zuwa ga Hadiza Gabon. Tambaya na na ɗaya, ke kina da shahadar karatun jarida ne? Kina da ilimin addini ne da akan zamantakewan aure? Ko kina da aure? Abu uku na tambaye ki, ki bani ansa. Da kike zama ki kawo matan aure, ki kawo wani, ki kawo wani, kina tambayar shi question da bai da kai bai da gindi. Ke kuma ba za ki kina yadda ana tambayan ki ba. Su masu zuwa masu zauna wurin ki kina musu tambayan na su suka fiki. Su suka fiki. Ke ba ke da miki tambaya, amma kina zuwa ki tambaye mutane, ina ruwanki? In wani zalmalulu shi bai aiki a aure ba shi ba da sadaki ba, menene menene, ita da eh isa eh isa, ki kira wanki, kira wanki, kira wanki, ina ruwanki? Eh, ina ruwanki? Yariya ta je prison, ta yi kaza kaza, abun ba ta ki tausayi. So ki kaki koma ki bani wannan abu uku, in ba ni da ke she musa wando kafa guda, ki rabu da mutane su huta.